الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 24 da watan 4 shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 27 da watan 10 shekara ta 2024. A wannan darasinmu na mako-mako wanda muke gabatar da karatu a cikin littafin Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari alaihi rahmatullah. Wannan shine darasinmu na 64 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi babi na 330, hadisi na 767. Babu man kariha ayyu qala Allahumma ja'alni fi mustaqarri rahmatika.
باب من كره أن يقال اللهم اجعلني في مستقر رحمتك. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثني أبو الحارث الكرماني قال سمعت رجلا قال لأبي رجاء أقرأ عليك السلام وأسأل الله أن يجمع بيني وبينك في مستقر رحمته. قال وهل يستطيع أحد ذلك؟ قال فما مستقر رحمته؟ قال الجنة. قال لم تصب. قال فما مستقر رحمته؟ قال قلت رب العالمين.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu man kariha ayyu qala Allahumma ja'alni fi mustaqarri rahmatika. Wanda ya karhanta a ce Allah ka sanya mu a cikin matabbatar rahamarka. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake hasan. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin wannan littafin nasa na Adabul Mufrad, haka Ibn Abi Dunya a cikin littafin sa na As-Samt. Imam al-Bukhari yake cewa daga Musa ibn Ismail, daga Abul Haris al-Karmani, daga yaji wani yana ce ma Abin Raja, Abar Raja, yana ce da shi aqra'u alayka salam, ya ce ina gaida ka, ina maka sallama, ina ce amincin Allah su tabbata a gare ka. Wa as'alullaha an yaj'ala an yajma'a baini wa bainaka fi mustaqarri rahmatihi, kuma ina roƙon Allah ya haɗa mu a cikin matabbatar rahamarsa da ni da kai. Ƙala, sai shi wannan Abar Raja yake ce da shi wa hal yastati'u ahadun zalika, shi akwai wanda zai iya samun haka, ya samu shiga cikin matabbatar rahama Allah? Ƙala, sai ya ce fa ma mustaqarrur rahmati, to menene ma ake nihi da matabbata ta rahama Allah? Ƙala, sai ya ce aljannatu, ai aljanna ake nihi. Ƙala, sai ya ce lam tusib, baka samu ba. A ƙala, sai ce to fa ma mustaqarrur rahmati, me ake nihi kai ka gaya mini kai Abar Raja? Ƙala, sai ya ce qultu, sai nace da shi rabbul alamin, ubangijin talikai, shi da kanshi na al mustaqarrur rahma. A wannan hadisi yana nuna muna abu na farko cewa ana iya yin addu'a, kai addu'a da kai da mutum cewa wani assalamu alaikum, Allah madaukakin sarki ya muna albarka da ni da kai. Babu laihi ƙarƙashin irin addu'a haka, ko kuma wani Allah ya haɗa mu a gida aljanna. Babu laihi a ƙarƙashin irin waɗannan addu'o'i kamar yadda malamai suka ambata. A wannan hadisi shi ya a nufinsa shine aljanna, cewa ina gaida ka wani, aminci Allah su tabbata a gare ka, kuma ina addu'a da ni da kai Allah ya tattara mu a cikin aljanna. Shi abin da yake nuhi kenan. Amma sai amfani da wani lafazi wanda ana jingina suna ga ubangijin talikai, shine Allah subhanahu wataala. Daga nan ya gyara masa magana sa cewa abin da ka gayi ba daidai na ba, abin da ya kamata ka ce shi na ka hidda wannan kalma ta mustaqarrir rahma, ka ambaci kawai aljanna, cewa Allah ya haɗa ni, an yas'alullah an yajma'a baini wa bainaka fil janna. Kawai ka takaita aka haka cewa kana roƙo Allah ya haɗa ni da kai ko ya haɗa mu gaba ɗaya a cikin aljanna. To wannan kenan mu ma muna roƙo Allah ya haɗa mu a cikin aljanna gaba ɗaya.
باب لا تسبوا الدهر. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يقولن أحدكم يا خيبة الدهر، فإن الله هو الدهر. قال حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن أبي بكر بن يحيى عن الأنصاري عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقل أحدكم يا خيبة الدهر. قال الله عز وجل: أنا الدهر أرسل الليل والنهار، فإذا شئت قبضتهما. ولا يقولن للعنب الكرم، فإن الكرم الرجل المسلم.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu la tasubbu dahara, gar a zagi zamani ko a zagi lokaci ko kuma a ga wata mummunan magana a jingina ta da lokacin da ake rayuwa da lokacin da ake ciki. Wannan hadisi na shi ma ingantacce, Imam Malik ya fitar da shi a cikin littafinsa Muwatta, haka Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna da sauran malamai irin su Hakim a cikin Al-Mustadrak. Imam al-Bukhari yake cewa daga Isma'il, daga Malik ibn Anas, daga Abi Zinad, daga A'raj, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqulanna ahadukum ya khaybatad dari, gaddayan ku ya ce wayyo ya wannan zamani, ya wannan lalataccen zamanin da ake ciki. Fa inna Allaha huwa ad, saboda Allah shine zamanin da kansa. A hadisi na gaba shi ma hadisi ne ya salle gairihi, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musnad, haka Imam Muslim da ɗan sauran alfaz wanda aka kawo a wannan gaba. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Muhammad bin Ubaidillah, daga Hatim bin Ismail, daga Abubakar bin Yahya Al-Ansari, daga babansa, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqul ahadukum ya khaybatad dari, gaddayan ku ya ce ya wannan lalataccen zamani, ya wannan lokaci wanda baya da kyawu. Qala Allahu azza wa jal, Allah madaukakin sarki ya ce, ana daharu, ni ne zamani, ursilul laila wan nahara, saboda ni nake turo dare da wini. Allah yake tafiyar da dare sannan kuma ya tafiyar da wini, haka Allah yake yi. Wannan ababe ne waɗanda Allah ya halicce suke tafiya suke kai suna kawo tare da tasrifi tare da tadabburi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa allazi arsala wa huwa allazi yursilu riyaha mubashshiratin, ba shi ba. Wannan yana nuna dai Allah madaukakin sarki shine yake tafiyar da wini, sannan wani lokaci a rage sa, wani lokaci a ƙara dare, wani lokaci a ƙara wini. Wannan shigarwa da sassaɓawa duka Allah yake yi. Da haka wannan abubuwan su ne suke ba da zamani, su ne suke tafiya sai a ce lokaci ya zo, zamani ya zo. Da haka wannan Allah da kansa yake haka. Fa iza shi'tu, Allah ya ce idan na ga dama qabartu ma zan kame su, Allah ya kame dare ko kuma ya kame yini kamar yadda aka ambata a cikin suratul Qasas. Allah yake cewa idan aka sanya muku dare sarmadan ila yawmil qiyama ko kuma nahara sarmadan ila yawmil qiyama, to wa zai tafiyar da dare ya kawo yini, wa zai tafiyar da wini ya ka dare? Ba wanda ke haka sai Allah. To da haka wannan Allah iya ga dama yana iya ya tabbatar da waɗannan ababen ko ya riƙe su. Da haka Allah shine lokaci, shine zamani da kansa. Da haka ba za a ce ba wannan zamani lalataccen zamani, sai dai a ce mutanen da ke zamanin mafi yawancin su. Mun karanta a baya cewa shi ma ba za a game duk gaba ɗaya mutane ba, a za a ɗan takaita cewa mafi yawa ko kuma waɗansu daga cikin mutane a ce su ne wannan abubuwa suka tabbata a kansu. Kenan ba za ka game ba cewa wannan zamanin da muke ciki shi na duk ya haifar da haka kaza, a'a, Allah ya ce shine zamani da kanshi. Kenan sai a nisanci irin waɗannan maganganun da suke fitowa daga bakin mu Hausawa. A sanan manzo Allah ya ce wala yaqulanna lil inabi al karama, ga a ce wa inabi al karam, fa innal karama ar-rajul muslim, abin da ake ce ma karam shine mutum musulmi, saboda duk wani abu yadda inabi yake ko ƙarami yake, a wannan karam ana jingina shi na kadai da mutum wanda yake musulmi, shine yake da karamci, shi yake da daraja. Amma alkaram ba za a jingina mu wani ice shi ba, a bar sa a matsayinsa kawai na al'inab, ba za a jingina masa wani abu wanda ba shi ba, saboda ɗan adam shine yake daraja, musamman musulmi wanda Allah ya darajanta sa, ba za a jingina mu wani abu sunansa ba. Na'am.
باب لا يحد الرجل إلى أخيه النظر إذا ولى. قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال حدثنا حماد بن زيد عن ليث عن مجاهد قال: يكره أن يحد الرجل إلى أخيه النظر أو يتبعه بصره إذا ولى أو يسأله من أين جئت وأين تذهب.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu la yuhiddu ar-rajulu ila akhihi an-nazara idza walla. Ga ɗayan ku ya juya yana kallon mutum bayan ya ɗan uwansa ya tafi, idan ya tafi, gakka juya kai ta kallon sa sai inda ya ɓace ma sannan zaka sauke wannan ganin naka a kansa, ko kuma sai inda mutum ya sha kwana sannan zaka sauke gani a kansa. Kenan bayan mutum ya tafi, me hukunci a musulunci ya kamata a yi shi na abin da hadisin zai karantar da mu. Wannan hadisi cikin isnadin sa akwai Lais bin Abi Sulaim, wanda ya samu rikicewar ƙwaƙwalwa a zuwa ƙarshen lokaci, a zuwa ƙarshen rayuwarsa. Yana cikin waɗanda Ibn Hajar ya kira a cikin at-taqrib cewa an ruwayoyin da aka yi daga gare su kandan su samu wannan ikhtilat ana karɓa, wanda kuma su aka yi bayan ikhtilat kin to ba a karɓa. Amma idan an rasa wagga ruwaya da aka yi sa wai lokacin da yake da wannan ikhtilat kin ne ko kuma ba a sani ba kandan lokacin ne, to ita ma sai a yi at-tawaqquf akan ta, ba za a karɓe ta ba. Wannan haka ne malaman hadisi suke yi idan waɗannan ka'idodin sun tabbata, ta yadda ba zai iya bambanta hadisansa ba da waɗanda ba nashi ba. Ibn Abi Shayba ya fitar da wannan ruwaya a cikin littafin sa Al-Musannaf, haka Imam Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman ta hayya Hammad ibn Zaid da kuma wannan isnadi. Wannan dai hadisi ne wanda isnadin sa da ife ne, kuma hadisin bai da inganci. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Bishr bin Muhammad, daga Abdullah, daga Hammad ibn Zaid, daga Al-Lais, daga Mujahid, yake cewa Mujahid ibn Jabr kenan. Wannan kenan magana ce ta ɗaya daga cikin tabi'ai, Mujahid ibn Jabr, ɗaya daga cikin kun malaman Alqur'ani, malaman tafsiri. Yake cewa yukrahu an yuhidda ar-rajulu ila akihi an-nazara, an karhanta mutum ya tsaya yana kallon ɗan uwansa lokacin da ya tsaya yana kallon ɗan uwansa bayan tafiyarsa haka, au yutubi abasarahu idza walla, ko ya bisa da ganinsa lokacin da ya tafi. Da mutum ya gama ya tafi, to dakka bisa da gani kai ta kallon sa, a kai maka shiga naka harkoki, ga ka tsaya kana kallon sa bayan ya tafi haka. Au yas'aluhu, ko kuma ya tambaye sa, min aina ji'ta wa aina tadhhab, wani daga ina kake ko kuma ina zaka. Wannan kan ga bakin Bahaushe sai dai in ma asarin ya tabbata shi ta tuba ga Allah, saboda kyar zaka ga wani mutum wani daga ina ake, wani ina za a. To wannan abun ya yi yawa cikin bakunan mu, wanda kuma sai dai a ce Allah ya sauwaƙe. To idan abun ya inganta, to lalle wannan abun babban matsala ta, saboda abun da ya sa malamai suka ce haka ta maganar Mujahid, tawilin da suka mata, in ma an tabbatar da abun shi na mutum zai iya ma ƙarya ta yadda ya fito daga wani waje kuma ba zai gaya maka gaskiya ba na farko, saboda zai iya zamantowa wajen ba na ƙwarai na ba, ko kuma baya son ka sani, ko kuma inda za shi baya son ka sani, saboda wajen da za shi bai kamata ka sani ba, ko kuma dai wani abu haka. Sai in wani shi ma tawili zai maka a ilmance, kamar za shi wani abu haka wani lungu wajen ibadar Rahman, ya ce maka nan zane wajen ibadar Rahman, kaga ba zai ce ko haka ne ko ba zai ce ma ga inda za shi ba keke da keke, amma ya dai nuna maka ta ga area da za su tafiya. To da baka mai wannan tambaya ba, da haka bata ma fito ba gare sa. To da haka wannan hadisi yake tabbata, wannan asar yake tabbatar mana cewa gar irin waɗannan tambayoyin su shiga, idan sun shiga mutum zai iya ma ƙarya, kuma kaga kasa ya samu zunubi. Idan ka san mutum na da zai iya gaya maka, to wannan kuma dama an saba. Idan kuma wanda akwai nauyi dai ya gaya maka cewa ga inda shi ga inda za su, kuma wannan kawai dai abin da ya kamata shine ma a bar irin waɗannan tambayoyi, a dai gamu a gaisa. In dai shi ya ce maka daga ina nake ko da ina zani, wannan babu lai, amma kai ka tambaye shi, to gaskiya a yi tawakkufi game da waɗannan. Sai dai kuma irin sabo idan an yi sa akwai wuyar bari, kamar suke cewa ko na cirkin mutum kamar wani abu na musamman nasa wanda kamar a gare sa yake, ta yadda ya bari kuma akwai wuya da kyan za gamu da mutum bai ce maka wani ina zuwa ba ko kuma daga ina kake.
Na'am. باب قول الرجل للرجل ويلك. قال حدثنا موسى قال حدثنا همام عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنه فقال: اركبها. فقال: إنها بدنة. قال: اركبها. قال: إنها بدنة. قال: اركبها. قال: فإنها بدنة. قال: اركبها ويلك. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أبو علقمة عبد الله بن محمد بن عبد الله بن أبي فروة قال حدثني المسور بن رفاعة القرظي قال: سمعت ابن عباس ورجل يسأله فقال: إني أكلت خبزا ولحما، فهل أتوضأ؟ فقال: ويحك، أتتوضأ من الطيبات؟ قال: حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثني أبو الزبير عن جابر قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم حنين بالجعرانة والتبر في حجر بلال وهو يقسم، فجاءه رجل فقال: اعدل فإنك لا تعدل. فقال: ويلك، فمن يعدل إذا لم أعدل؟ قال عمر: دعني يا رسول الله أضرب عنق هذا المنافق. فقال: إن هذا مع أصحاب الله أو في أصحاب الله يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم، يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية. ثم قال سفيان: قال أبو الزبير: سمعته من جابر. قلت لسفيان: رواه قرة عن عمرو عن جابر. قال: لا أحفظه عن عمرو، وإنما حدثناه أبو الزبير عن جابر. قال حدثنا سهل بن بكار قال حدثنا الأسود بن شيبان عن خالد بن سمير عن بشير بن نهيك عن بشير، وكان اسمه زحم بن معبد، فهاجر إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما اسمك؟ قال: زحم. قال: بل أنت بشير. قال: بينما أنا أمشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ مر بقبور المشركين فقال: لقد سبق هؤلاء خير كثير ثلاثة. فمر بقبور المسلمين فقال: لقد أدرك هؤلاء خيرا كثيرا ثلاثا. فحانت من النبي صلى الله عليه وسلم نظرة، فرأى رجلا يمشي في القبور وعليه نعلان، فقال: يا صاحب السبتيتين، ألق سبتيتيك. فنظر الرجل، فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم خلع نعليه فرمى بهما.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu qaulin rajuli lirrajuli wailak. Wani ya ce ma wani wailak. Wannan kalma a Hausan mu idan za a fassara sai dai a ce kawai mutum ne zaka ma magana ka ce haba dai, irin wannan magana haka. Amma idan an fassara ta da nasu yaro cewa suke kai canka. Amma mu namu sai dai kawai akwai maganganun su da suke na Laraba ne waɗanda karin magana ne gare su ko kuma sun saba amfani da su daban-daban, irin sakulat ka ummuk da sauransu. A kenan wannan in ma ya zamanto a ce haba irin haka da zaka mutum bayan yayi wata magana ko kuma kai canka wani. Hadisi na farko a wannan babi hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari da kansa ya fitar da shi a cikin littafinsa ingantacce ta hanyar Musa ibn Ismail daga Hammam, sannan kuma Imam Ahmad ma ya fitar da shi a cikin Al-Musnad, haka Abu Ya'la da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Hammam, daga Qatada, daga Anas radiyallahu anhu yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulun yasuqu badana. Manzo Allah ya ga wani mutum yana koro taguwarsa, yana koro dabbarsa wanda ya zo da ita a garin Makka domin ta zame masa hadaya. Manzo Allah ya ga wannan mutumin yana wannan aikin. Faqala, sai manzo Allah ce da shi irkawha, hau wannan dabba mana. Faqala, sai ce innaha badanatu. Manzo Allah, wannan ai taguwa ta ce wadda zani hadaya da ita. Kenan ya ga shi kamar bai kamata ba abin da zai hadaya da shi kuma ya zamanto ya hau saman sa, tunda dai ya baiwa Allah, ya ce na Allah ne, hadaya za a yi da shi, da haka bai kamata ba ya hau kuma sama abin da yanzu ba nashi ne ba. Ƙala, sai manzo Allah ya ce irkabaha, kai dai ka hau wannan taguwa. Ƙala, sai ce innaha badana, ya sake maimaita kalmar sa. Ƙala, sai manzo Allah ya ce irkabaha. Ƙala fa innaha badana. Ƙala irkabaha wailak. Manzo Allah ya ce ka hau mana, kai canka. Wannan an maimaita masa magana uku, kuma shi ma yana maida magana uku, cewa ai ita ma badana ce, bai kamata a hauta ba, har ta kai manzo Allah ya ambata musu wannan kalma cewa kai canka.
Hadisi na gaba hadisi ne shi ma hadisi ya ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi a wannan littafin nasa, haka Albayhaqi a cikin littafin sa Sunan Kabir da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Ibrahim ibn al-Munzir, daga Abu Alqama Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Abi Farwa, daga Miswar ibn Rifa'a al-Qurazi. Kenan wannan yana ɗaya daga cikin Yahudawa na Bani Quraiza ko. Kale yake cewa sami'tu ibn Abbas, naje ce ibn Abbas, wa rajulun yas'aluhu, wani yana tambayar sa, fa qala, sai ce da shi inni akaltu khubzan wa lahma, na ci nama da burodi, fa hal atawadda'u, ya kamata in yi arwalla? Fa qala, sai ce wai hak, kai canka, a tatawadda'u min at-tayyibati, zaka yi arwalla kawai dan ka ci ababe daddada? Ai waɗannan ababen ba su warware arwalla. Kenan wannan yana nuna masa cewa waɗannan ababen da ya ci dan ya ci burodi da nama ba sa kare masa arwalla. Mun san wannan matsala ta taso ne a baya cewa ana yin arwalla bima massatin nar, da abun da aka dafa da wuta. Duk abun da aka dafa da wuta idan mutum ya ci, to kamar arwallarsa ta lalace, sai ya sake arwalla. Sannan kuma aka da matsala ta bi yin arwalla da cin idan aka ci nama na raƙuma. An gane ko, idan aka ci nama na raƙuma sai a yi arwalla. Sannan kuma ba arwalla idan an ci nama na ƙananan dabbobi. Wannan a farko haka waɗannan masail su kamar da suke a cikin littafin Muwaɗɗa na Imam Malik. A baya kuma abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, ba za a yi arwalla ba dan an ci naman da aka dafa da wuta ko wani abincin da aka dafa da wuta. Idan aka sha, kaga mushakka ta shiga a cikin al'umma. Duk wani abu da aka dafa da wuta, ko da shayi ce ka sha, to sai ka arwalla, abu ya zama to mushakka. Daga nan kuma aka shahi duk wani abu da ka ci, ko da an dafa sa da wuta, ba zai warware maka arwallarka ba. Sannan shi ma matsala ta bi game da naman raƙumi, shi ma aka tabbatar da cewa abun da ake nuhi da wannan da ya tambaya cewa in ni ci naman ƙaramar dabba in sake arwalla, aka ce a in ni ci naman ƙaramar dabba in si sake arwalla, aka ce masa awo. Abin da ake nuhi da arwalla suka ce shi na wanke gaɓoɓinsa, ya wanke hannayensa ya kuma kwaskwara bakinsa, saboda naman raƙumi yana da kitse, yana da mai a saman kan sauran namomi. Haka ne, Mala Abba? Yana da kitse ta yadda waɗansu namomi ba su kai gare sa ba. To wannan shine abin da yasa aka ce ya wanke hannayensa, kenan ba arwalla zai sake ya ba. Ta yadda ma kana ga ko a cikin fiqhun Malikiya suna cewa daga cikin ababen da ba su warware arwalla ana cewa wa akalu lahmi jazuri, da cin naman raƙumi. Kenan cin naman raƙumi ba zai warware mutum arwallarsa ba. To kenan wannan yana cewa kenan bayan ya ci nama babu arwallar da zai sake, saboda yana ɗaya da ya ci abin da yake at-tayyibat ne wanda Allah ya halitta. Hadisi na gaba hadisi ne ingantacce, Ibn Majah ya fitar da shi a cikin littafin sa As-Sunan, haka Sa'id bin Mansur ya fitar da shi a cikin littafin sa, da Imam Al-Humaydi a cikin littafin sa, haka na Musnad da sauran malamai, haka Imam Muslim ma da sauran malamai. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Ali, daga Sufyan, daga Abu Zubair, daga Jabir, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm Hunainin bil Jirana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an kare yaƙin Hunain, yaƙin Hunain musulmai sun ci nasara. To manzo Allah yana waje da ake ce ma Jirana, wa tibru fi Hijr Bilal. Tibr shine irin kamar kurman zinariya ko azurfa kanda a sussuke sa, yana kamar ƙasarsa haka. Wannan shine tibir, yana saman kan cinya ta Bilal. Wa huwa yaqsimu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana taraban abun da aka samu na ganima a wannan yaki na Hunain. Faja'ahu rajulun, kawai sai ga wani ya zo, fa qala, sai ce i'dil, kai adalci, fa innaka la ta'dil, saboda kai ba kai adalci ba ko bakka adalci. Fa qala, sai manzo Allah ya ce waila, kai canka, ba mai ya adilu idza lam a'dilu, idan ni ban yi adalci ba to a duk duniya wa ya kamata ya adalci? Wanda aka saukan mu da Alqur'ani, wanda ya zo don ya fitar da al'umma daga dufai zuwa ga haske na musulunci, haske na imani, wanda ya zaka ya fitar da al'umma daga bauta ta mutane da bauta ta ababe daban-daban na ɗagutu zuwa bauta ga Allah shi kaɗai, wanda ya ce ga ai zalunci, wanda ya zo don ya daidaita tsakanin kowa, wannan in bai adalci ba ya kamata ya adalci? Manzo Allah ya ce masa haka.
Qala Umar, Sayyidina Umar kawai ya tashi ya ce, da'ani ya Rasulullah adaribu unuqa hadal munafiki, a bar ni in cire mu wannan munafiki kai, in buge masa waya. Sayyidina Umar kenan. Faqala, sai manzo Allah ya ce, inna hadha ma ashabil law, wannan yana tare da waɗansu mutanensa. A waɗansu ruwayoyi manzo Allah ya ce gar a ce ina kashe sahabbaina, saboda shi an gansa yana cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da irin waɗannan ababen da ya gai cewa manzo Allah bai adalci ba, manzo Allah ya hana a kashe sa, dan da kuma aje ana yaɗa cewa manzo Allah yana kashe sahabbansa, saboda za a iya shaci faɗa a gai magana wadda ba ta daidai ba, har abun ya saka shakku a cikin zukatan waɗanda suke da raunin imani. Manzo Allah sannan yake cewa wannan mutumin yana da waɗansu mutanensa, yana da mutanensa na musamman. Aw fi ashabil law, wannan mutumin yana da wata ƙungiya tasu da shi da wasu ƴan uwansa, ya qara'una alqur'ana, za a same su sun iya karatun qur'ani, amma la yujawizu taraqiyahum, wannan alqur'ani baya wuce ma makwarkwada wuyansu, balantana ya sama, ko ina karatun su bai tafiya. Yarmuquna min ad-din, suna fita daga addini kama yarmuqu samu min ar-ramiya, yadda ka sa an fitar da kibiya daga cikin kibanta, haka su ma suke fita daga cikin musulunci, ko kuma yadda ka san irin kibiyan nan mai ƙarhi wanda kuma tana da tsini, an halbi dabba da ita har ma ta wuce. Wannan da ake ci a gaya mu jini ta wuce, ko bata ma tsaya ba cikin dabba saboda ƙarinta. Wannan ana nuna saurin fitar waɗannan mutanen daga cikin musulunci. Sun maƙala Sufiyanu, ƙala Abu Zubair sami'tu min Jabir, ya ce na ji wannan hadisi daga Jabir. Qultu li Sufyan ba rawahu Qurra, ya ce Qurra ya rawaito wannan hadisi an Amarin an Jabir, ƙala ya ce la afazu an Amarin, ban kiyaye wannan hadisi ba daga Amr ibn Shu'aib ko kuma Amr ibn al-As, wa inna ma haddathnahu Abu Zubair an Jabir. Abu Zubair shi ne ya gaya mana shi daga Jabir. Wannan hadisi kaga manzo Allah ya ce da shi kai canka, ni in ban yi adalci ba ya kamata ya adalci. Wannan su ne a khawarijawa na farko wanda suke gaba wanda iya sai su, wanda manzo Allah ya musu ikirarin cewa su ne me ake su ne waɗanda za su zo su ta kashe mutane, sannan kuma ga suna ga kamar suna da ibada, saboda ana zancen cewa makarantan Qur'ani na sun san Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya musu ikirari, sannan kuma ya kira su da cewa majusu hazil umma, su ne majusa na waɗannan al'umma da muke rayuwa. To suna kashe mutane, kashe yaki yadda tunaninka, kuma wanda suke kashe musulmai suke kashe, saboda sun fara tun a lokacin Sayyidina Usman, suka kashe Sayyidina Usman, kuma haka lokacin Sayyidina Ali. Wannan abubuwa waɗannan sun ka hargitsi ƙwarai a cikin addini tare da taimakon Yahudawa da suke kama mu, suke tadda hargitsi a cikin al'umma. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. A wannan hadisi ne wanda malamai suke kawo a cikin alfirak, ana bayani akan alfiraqul islamiyya, irin wannan ƙungiyoyi waɗanda suke na musulunci. Wannan ita ce mafi girman ƙungiya, kuma ita ce ƙungiya ta farko da ta fara kahuwa ta Hawarij kenan, ta yadda wannan tun a lokacin manzo Allah suna ganin shi bai yi adalci ba, su suna da adalci, wanda su an wuce, ake ta an wuce gona da iri su suka iya. To wannan Allah madaukin sarki ya tona musu asiri. Irin wannan zamanin kana ganin su akwai su kala kala, wanda su ba wanda suke target sai musulmi. Musulmi ne suke kashe a cikin masallaci, a sabon, a cikin kaza, ai kaza. Allah ya tsare. Hadisi na gaba, Imam Bukhari yake cewa daga Salim bin Bakkar, daga Al-Aswad bin Shayban, daga Khalid ibn Sumair, daga Bashir bin Nahik, daga Bashir da yake cewa wa kana ismuhu Zahama ibn Ma'abadin, ya kasance a farko sunansa Zahama dan dan Ma'abadin. Fahajar ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai hijira ya tafi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Faƙala, sai manzo Allah ya ce da shi, masmu mi sunanka? Ƙala, sai ya ce Zahamu, sunansa mammatsi. An san matse matse ko? Kamar a matse mutum ya matse, ya zamanto an yi matsi. Mun gane ko? Can a cikin adar ya gai za su hima, idan aka matse mutum ya samu bai wata gaba ba ta ruku'i ko ta sujada zai gyara. To zamun shine in akwai turmutsitsi, madalla, shine a Hausa ta ƙwarai, turmutsitsi shine sunansa. Wannan kaga da ka gansa kullum abin da zaka tuna kenan a cikin kai, saboda sunan ɗan adam kamar yana reflect kin yadda zai kasancewa ne, ta yadda zaka yaro an ce masa Messi ko an ce masa Raphinha, ina 'yan zamani kaga yana wani abu haka na ƙwallo. To wannan yana da sunansa na ake ƙoƙarin bi haka.
Amma idan aka samu suna na ƙwarai, ana son fata ya kasance irin wannan suna, fata ya kasance suna na ƙwarai. Da haka daga cikin haƙƙi na uba akan ɗan ɗa ya zaɓa mai suna na ƙwarai ko ya zaɓa mata suna na ƙwarai. Ƙala, manzo Allah ya ce ya an sake maka suna, yau ba sunanka Turmutsitsi ba, bal anta bashiru, kai mai bushara kake, da an ganka sai bushara ta alkhairi. To kaga an sake mai suna kai tsaye kenan. A musulunci ana sake suna ta yadda idan an samu tullalan suna a sake a sa mai sunan ƙwarai. Qala bainama ana amshi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce muna ta tafiya, shi wannan a Zahamu da ya dawo Bashir, ya ce muna tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, izmar rabi bi quburil mushrikina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya wajen kaburbura na mushrikai, fa qala, sai ya ce laqad sabaqa haula'i khairun kasirun salasan. Manzo Allah yana maimaita so ku ta waɗanga mutanen da ke cikin waɗannan kaburbura, lalle alkhairi mai yawa ya gabace su, alkhairi mai yawa ya gabace su, alkhairi mai yawa ya gabace su, kinan ba su barkata ma kansu komi ba na alkhairi. Famar rabi kaburul muslimina, manzo Allah ya wuce kaburbura na musulmai, fa qala, sai ce laqad adraka haula khairan kasiran, waɗannan lalle alkhairi mai yawa ya riske su, sun samu alkhairi mai ɗan karen yawa. Fahanat minan nabi sallallahu alaihi wasallam nazaratun, daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kansa ya kalli wani ɓangare, fara'a rajulun yamshi fil qubur, sai ga wani mutum yana tafiya tsakanin kaburbura, wa alaihi na'alani, yana saye da waɗansu takalma. Faqala, sai manzo Allah ya ce ya sahiba asibiti yataini, ya kai ma'abuci takalman sibiti yataini, wasu takalma ne da ake yi da fata, fatan nan wanda aka jeme, in ma ya kasance fata ta rago ko ta tumkiya, fata dai tana yiwa kuma ta dabbar da aka yanka ce ko ta dabbar da ta mutu a karan kanta, amma an jeme kan da a yi amfani da ita, ko kuma ta wata dabba ta musamman wadda ba ma dabba da ake ci ba ko. Alƙi sibiti ya taika, mazala ce ka ɗebe waɗannan takalman ka. Wa nazara rajul, sai wannan mutumin ya juyo yana kallon wane ne yake masa magana. Falamma ra'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallam khala'ana alaihi farama bihima, yayin da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya cire takalman sa sai ya jifa da su. Wannan hadisi kaga shi ma Imam Bukhari ya kasa ƙarƙashin babi na ce mutu wai lak ko kuma wai hak. Ina aka yi amfani da wannan kalma a cikin wannan hadisi? Idan mun duba kaga kamar ba wani ishara akan ina aka sa wannan kalma ta wai hak ko kuma wailak. Imam Bukhari yana ka maganganu kamar irin haka ta yadda ku za ku fitan makan ku me ake nuyi. Wancan mutumin da ya ce sunansa Zahabun, qala bal anta bashirun, wai hak bal anta bashirun, kamar ne yake ishara aka ga wannan kalma ta kai canka a sunanka Bashir daga yau ba Zahabun ba. Mun gane ko? Wannan shine kamar ishara da suke cewa ke da kwai, me ake ce masa, takadirkin wannan kalma a daidai wannan gaba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu sai kuma waɗannan takalma da manzo Allah ya bayani a kansu. Waɗansu malamai sun tafi akan hidda takalma idan za a shiga a cikin makabarta ta dalilin wannan hadisi, ta yadda manzo Allah ya gansa saye da takalma na, me ake ce masa, na fata. Manzo Allah ya ce ya fidda su, yana tafiya tsakanin kaburra. Manzo Allah ya ce ya fidda waɗannan takalma kuma ya da'a ya fidda. Suka ce da haka ba a shiga da takalma a cikin makabarta. Idan za ka shiga makabarta sai ka fidda takalmanka. Wannan shine abun da mafi yawa daga cikin malamai suka ambata. Wasu suka ce a sai irin waɗannan takalma na fata su ne ba a shiga da su a cikin makabarta. Saboda me? Saboda an yi su da fata. Tana yi wannan fata ta dabba ce wadda take ba ta da ba a cin namanta, ko kuma dabba ce wadda ta mutu karan kanta amma an fiddo fata. Duk da yake ba za a yi takalma ba sai an je mai fata. Suka ce wannan dalili yake sa ba za a tai da waɗannan takalma ba, su kaɗai, irin su kaɗai ba za a sa ba a tai da su a cikin makabarta. Idan za ka shiga makabarta kana sa da waɗannan takalma, suka ce to za ka cire su ka tafi ya kadarza ka riƙe su kamar yadda manzo Allah ya ce wannan mutumin. Amma idan za ka tai da ‘yan susu ko kuma za ka je da wani iri ko ma wani iri ne kawai ka sa ka shiga da su. Malamai na uku suka ce a raba tsakanin makabarta wanda take shararra, wadda take a tsare, da kuma makabarta wadda ana akwai ƙayoyi cikinta da duwatsu da butalla. Kaga suka ce a raba, a dube inda mutane suke rayuwa.
Idan makabarta ce wadda a lahiya lau take, a share take, zaka iya shiga tun a wajenta, ka riƙe takalminka, baka jin tsoron wani abu ya soke ka, to sai ka tabbatar da wannan sunna. Idan kuma makabarta ce irin wanda ke da kwai kayoyi, kana iya kankaro da wata kaya ko da wani butali ko da wani dutse, to suka ce ka bar takalminka a wannan wurin saboda tsoron ga wani abu ya cutar da kai. To mu inda muke rayuwa yanzu a wannan garin, kaka mu cire ko kuma mu shiga haka nan? Mu shiga ko? Mu shiga mu duka haka nan? Na ji wani ya ce a cire. To wanda yake son ya cire ba laifi, wanda kuma ya ce zai shiga haka dan lura da uzuri da kuma gayyaje mu, wala tulqu bi aidikum, to sai ya sai ya takalman sai shiga da su. Babu
باب البناء. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن أبي فديك عن محمد بن هلال أنه رأى حجر أزواج النبي صلى الله عليه وسلم من جريد مستورة بممسوح الشعر، فسألته عن بيت عائشة فقال: كان بابه من وجهة الشام. فقلت: مصراعا كان أو مصراعين؟ قال: كان بابا واحدا. قلت: من أي شيء كان؟ قال: من عرعر أو ساج. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا ابن أبي فديك عن عبد الله بن أبي يحيى عن سعيد بن أبي هند عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يبني الناس بيوتا يشونها وشي المراحيل. قال إبراهيم: يعني الثياب المخططة.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu albina, gini, gine-gine. Wannan hadisi shi ma hadisi ne Hassan. Imam Al-Albani ya kasa a cikin Sahih ibn Mufrad da wannan isnadi, da sauran malamai sun inganta wannan isnadi, da sauran malamai kuma sun fitar da wannan hadisi. Imam Bukhari ke tare daga Ibrahim ibn al-Munzir, daga Muhammad ibn Abi Fudaik, daga Muhammad ibn Hilal, yake cewa annahu ra'a qudra azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi ya je ya kai ya zo har ya ga gidajen da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zauna, ɗakunan da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zauna, min jaridin, an yi su ne da itace na dabino, waɗannan ababen na dabino, ta yadda za a yi kwanguna na dabino, musan kwangi ko? To irin kwangi na dabino da su ne aka yi gidajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda matansa suke. Masturatan bi musuhin sha'ari, sannan kuma an rufe waɗannan gidajen da irin fatu haka wanda suke da gashi. Kenan ga su an yi gidaje amma an rufe su haka daga fatu, daga sama an sanya wasu kwanguna, an sa fatu haka an rufe, ta yadda gidaje ake iya zama cikin ruwa, ba za su shigo ba ko da ana ruwa. Fasaltu an baita Aisha, ce sai na tambaye sa, to ina ɗakin na na Aisha radiyallahu anha? Faqala, sai ya ce da ni, kana babu hu min wajhati shami, ƙofar shi tana dubin Sham, kamar tana dubin wanga ɓangaren kenan. Fa qultu misra'an kana aw misra'aini? Wai irin wannan ƙofofin suna da irin gimshiƙai guda ne ko kuma gimshiƙai guda biyu, irin wanda ake zayyana ƙofa da su? Kala, ya ce kana babu waye da, ya ce ƙofa guda ce lak. Fa qultu min ayyi shay'in kana, da me aka yi wannan ƙofa? Yace kala min ar'arin aw sajin, da wani icce ne na ar'ar ko kuma saj aka yi wannan, icce ne na musamman wanda su can a Maka ko a Madina da irin wannan ababen ne suke yin ƙofa. Yace da wannan ne aka kakkatsa wannan icce, aka harhaɗa sa, irin yadda kusa ana haɗa tabarma ko ana haɗa windi ana sayya, ko kuma ana haɗa, me ake ce mata, wani abin da ake saƙawa, zana, madala, irin yadda ake haɗa zana, to haka ake sanya waɗannan itacen a jera su sai a saƙa su, haka aka zana su, haka aka yi zamanto ƙofa ta yadda ake buɗewa a shiga. Wannan shine ƙofar Nana Aisha radiyallahu anha da kanta. Wannan yake nuna cewa kaga wannan kamar duniya bata sha musu kai ba, ta yadda abin da ake so kawai a samu wuraren da za su iya hana ɗan adam ya ji rana ko ya ji zahi ko kuma ruwa su same sa, inda za a samu a huta. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Allah ya ce ya sanya muku natsuwa a cikin gidajen ku. Gida ashe shine inda za ka shiga ka samu natsuwa, musamman in akwai mutum cikin sa wanda zai iya kama a samu wannan natsuwan. Sannan kuma ya kasance Inda zai hana ka ka ji zafin rana ko kuma sanyi ko kuma akwai ruwa za su iya samun mutum. Hadisi na gaba hadisi ne shi ma ingantacce. Imam Bukhari yake cewa daga Ibrahim bin Munzir, daga Ibn Abi Furaik, daga Abdullah bin Abi Yahya, daga Sa'id bin Abi Hindin, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la taqumu sa'atu, alqiyama ba za ta tashi ba, hatta ya baniyan nasu buyutan, har sai mutane sun ta gidaje na musamman, gidaje kala-kala, yushunaha wa shayil marahil, an yi irin za a ƙawata su yadda kaka san ana ma riguna, ana musu zane, ana ma riguna, ana musu burode haka, a zana na a zana can. Qala Ibrahim yani asiyabul muqattata, irin tufafin da ake ma kular kular, a musu wani burode mai kyau ko kuma a tsara su a musu wani aiki nagari. To haka za a koma yin gidaje. Kaga gida yadda kasan ɗauko shi aka aza shi haka, duk an ɓata kuɗin banza wajen yin shi, amma fa gida ne wanda zaka tafiya ka bar sa, ka samu inda dai zaka shiga tare da rufe asiri, Allah ya tsare. Mazala ce alƙiyam ba za ta tashi ba sai ai irin haka, ga zamanto cikin alamu na tashin kiyama. Dan adam ana so ya samu gida babba wanda zai huta da iyalinsa, yana ɗaya daga cikin ma jin daɗin duniya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya samu babban gida, amma a tsaya kawatawa, a millika, a sa wannan, a sa wancan, ka rasa ma menene za a yi da irin wannan. Allah ya sauke. A to wani hadisi yana nuna alamun tashin kiyama, sannan kuma alamu na cewa a lokacin baya su ba su ɗauki gidaje ba irin ababen da ake iya tsayawa kawai a yi ta kwalkwalewa. Ana kwalkwalewa ne wajen neman lahira, ba sama abin da za a je ba a bari a nan rayuwa ta duniya. A wannan kenan. Abin da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki ya gafarta muna. A gobe insha Allah mun san da ƴan uwanmu da ƙannanmu da ɗiyanmu za su koma karatun boko, to muna addu'a Allah ya sanya mu karatun su albarka. Allah ya ba su sa'a, Allah ya ƙarfafar da su, Allah maɗaukin sarki. Waɗanda kuma suka koma a baya, 'yan jami'o'i da kuma sauran mayyan-mayyan lakuluka, Allah ya sanya mu karatun su albarka, Allah ya ba su sa'a, ya ba mu sa'a gaba ɗaya. A sannan kira na da iyaye na yara, kun ga ekoluka an jima ba a buɗa su ba waɗansu, a yanzu ba a san ba me za a tarar a wurin. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu addu'o'in da ya kamata a karanta ma yara, musamman mata ko maza, kan dai ya fita daga gida, saboda mun san da cewa idan wuri yana rufe ba amfani da shi, to kuma zai zamantowa matattara ta aljane da iskoki da ababe kala-kala. Waɗansu ya kuluka kam an ɗan buɗe waɗanda su aka ma ambaliya suka shiga, amma ai ba duka ne ba, mafi yawa ba a buɗe su, musamman a nan. To da haka za su zamanto wani waje na tattare-tattare, gar a bar yaro ko yarinya ya fita a mai shiri. Mun san in za a rantare kam duka mun za a mutum shiri, a sai masa tufa masu kyau, yana tuma yana kirki yana jin daɗi. Kuma yanzu wannan karas za a buɗe, tana ma mai gani da zai buɗe ko bismillah bai ba, ya buɗe ta kawai a zaka a shige haka nan, ba a san me za a tarar ba. To kai a matsayinka na uba, ke a matsayinki na uwa, ko a matsayinka na wanda kake kula da yara, kan dan su yi taka musu addu'a. Kenan ko da sun zo can suna cikin me ake, suna cikin sulken yaƙi, sai da duk abin da ya zo to sai dai ya kauce a kansu. Me ake karantawa? Ana karanta musu wannan addu'a. In mace ta, za a ce mata u'izuki bi kalmatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Kenan ina nema miki tsari da kalmomin Allah wanda suke cikakku daga sharrin waɗanda za su sa ido, kenan sharrin ‘yan hasada, sannan kuma daga sharrin dukkan wani abu har aljanu sun shiga. Idan namiji ne shi kuma za a ce u'izuka bi kalmatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. In namiji ne, in mace ta u'izuki, in namiji na u'izuka. Za a kama kai yaro kamar haka, sai a karanta masa wannan addu'a har so uku: u'izuka bi kalmatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, ko kuma u'izuki bi kalmatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. In kai kuma mushana, ko kai ma kana cikin wanda za su rantare, kai ma a'udhu bi kalmatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, har so uku ka karanta ka tai, insha Allah ba wani abu da zai samu da izinin Allah.
Amma idan mun bar sun ta kuma, Allah ɗaya ya tsare. Wannan kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.